Wani masani akan harkokin da suka shafi ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar ya fito ya sake warware zare da abawa akan abubuwan da suke faruwa a dangane da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Wani shahararren masani ya fito ya warware zare da abawa akan tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Nijar, wanda ya tabbatar da cewa a yanzu haka kullum ƙasar Nijar tana ƙara samun ci gaba, sai dai kuma ƙasar Najeriya tana ƙara samun ci baya. A da dai idan mun duba waɗansu shekaru da suka wuce, kamar shekaru 10 kaza, kamar shekaru 12 haka a baya, to za mu gan hango ƙasar Najeriya ta yi wa ƙasar Nijar fintin kau, wanda har ta kai ta kawo ma waɗansu daga cikin mutanen da suke cikin ƙasar Najeriya suke ganin 'yan ƙasar Nijar kamar ba mutane irinsu ba. Lalle babu shakka irin wannan tunanin ya shiga tunanin 'yan ƙasar Najeriya, saboda yadda suke rayuwa 'yan ƙasar Nijar ɗin a lokacin babu 'yanci. Ana bautar da su haka zalika kamar dai ba mutane ba, sai sha'awar Najeriya ta shiga cikin zuciyarsu a wannan lokaci. Amma a yanzu a wannan lokaci wannan tafiya ta canja dabu. Yanzu haka yadda dai ita ƙasar Najeriya ta dawo matsayin ƙasar Nijar na da, wanda ƙasar Nijar ta dawo matsayin ƙasar Najeriya na da, wanda yanzu ƙasar Nijar kullum ƙara samun ci gaba take da bunƙasa arzikaka ta kowane ɓangare. To masanin da ya ce ba komai ne ya kawo wannan canjin dabo ba in bacin yanayin yadda shugabannin suke mabambanta. A daidai wannan lokaci abin da yake so ya sanar da mu cewa akwai yanayin adalci irin na shugabanni da kuma waɗanda suwaye suke akan ƙasa. Shin kishin ƙasan ne a gabansu ko kuma dai aljihunansu ne suke kishi? Wannan shine lissafin da ya kamata a yi. To kaga kenan at least yana so ya nuni da cewa a cikin Najeriya dukkanin shugabannin da muke da su kishin aljihunan suke yi, cikin ƙasar Nijar ko kishin ƙasa ake yi. Isa a yanzu haka ƙasar Nijar take ƙara zama gagarima kuma fitila a cikin ƙasashen Afirka, wanda da Najeriya ita ce namba ɗaya a cikin ƙasashen Afirka, wacce da an yi maganar tattalin arziki ko kuma wani abu na aso a gani za a ce a je Najeriya akwai. Amma a yanzu ƙasar Najeriya an mata nisan kilomita wuce irga. Lalle babu shakka wannan babban barazana ce ga 'yan ƙasa Najeriya in ba su tashi sun buɗe ido akan irin abin da fa shugabannin suke so su mai musu da ƙasarsu ba, wanda ake so a mai da ƙasar Najeriya koma bayan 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 babu adadi. Sai dai kuma kana taka Allah yana tashi, idan dai muka ci gaba da addu'a Allah zai kawo mana mafita. Wasu mu ne da kullum, wannan kaɗan kenan daga cikin sharshin mai sharshin da ya a yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. A AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.